Mai gida, baran addu'a muke don zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasarmu da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu, daraja Annabi da Alƙur'ani. Masu sauraron mu, za mu shiga a cikin shirin kai tsaye a yanzu tare da taimakon Injiniya Musa Tankwano, tare da kuma mai taimaka masa da aka ci mata Aishatu. Ni jagoran shirin sunana Alhaji Abubakar Grambe. Sahabi Umar, idan ka iso a wurina sai ka ba mu labarin sunan littafin da za mu karanta, sunansa.
Saƙon gobe, saƙon gobe, ba mu san da me za ya zo ba. Saƙon gobe.
A cikin littafin nan mai suna Saƙon Gobe, abin da yake faruwa shine, yanzu a duk wannan maganganu da suke faruwa a cikin wannan littafi, bar mu koma a wajen mai suna Kadaɗe. Kadaɗe da shi da iyalinsa da matarsa da ma'aikatansa, ma'aikata sun ƙaru a wannan kamfani nashi na bakin gidansa. Kasuwa ce wadda suka matarsa ta yi a lokacin da baya nan. A cikin wannan labari, masu sauraronmu, Iro shine wanda yake a wannan kasuwa yana ci gaba da sana'a tare da su. A lokacin nan shikenan sai yake ce ma Iro, ya ce, Iro, ya ce na'am. Gashi ka jima tun matata tana kasuwanci kake tare da ita. Sai ce yau mun yi wani lissafi kuma mun ƙare. Idan ba za ka damu ba, ina so in hidda ka gandu. Sai yake cewa a'a, mai gida, laifin mene? Sai ce ya za ka ce mini mai gida bayan kai abokina ne? Sai ce to afuwan, don Allah ka yafe ni. Sai ce to amma laifin mene da za a fidda ni gandu? Sai ce a'a, ba laifi ne kai ba. Ai kyan wanda ya taya ka kasuwanci, kasuwancin ku ya haɓaka, aka sami 'yan shekaru, to ya kamata ka cire wani abu ka bashi shi ma ya zo ya ɗora. Masu sauraron mu, kakka takure mutum. A wannan ne ya yi masa jawabi ya fahimce sa, sai ce ni na aza ko laifi ne. Sai ce a'a, ai in dai ba a ƙara ma damo mai ba a wurin dahuwarsa, to a dafa sa da kitsansa. Sai ce me kake nufi da haka? Ya ce kaga, kai ma kana jin abin da na faɗa. Ga wannan, an ɗauki kuɗi maƙudai wajen miliyan 12 aka bashi. Wane ne? Iro, wanda bai taɓa riƙe kuɗin da ya wuce jika 12 ba cikin aljihunsa su kwana, kullum yana neman abin da yake ci. A lokacin nan sai yake cewa wannan naka ne, yanzu ka je ka fara sana'a, kai ma Allah ya taimake ka. Iro ya ji daɗi, ya yi tsalle inda ya kame mai suna Kadaɗe. A lokacin nan sai yake ce masa kar ka ji komai, ai duk wanda Allah ya ba shi ma ya kamata ya bada. Wayyo Allah, kai jama'a, wai abin tambaya a nan, kana faji fa duk wanda Allah ya ba ya kamata ya bada. Wai kana jiran ne sai daɗa in bana ya gane ka sannan ne za ka bada? Masu mu, duk wanda ka gani a duniya sunansa matacce, ko da yana da rayuwa. Saboda babu madawwami sai wanda zai komawa a wurin Allah nan mai girma da ɗaukaka. Ka sarrafa rayuwarka, sarrafawa sarrafa kyakkyawa. Ka sarrafa rayuwarka yadda mutane za su ji am daɗin rayuwarka. Kar ka tsananta ma rayuwarka. Yanzu a lokacin nan ya tashi ya tafi gida, ya samu matarsa Hafsatu, ya isko ta suka gaisa, ya riƙe Hafsatu ya dukunkune ta, tace mai gida lafiya? Ya ce alhamdulillah, Allah ta'ala ya taimake mu, mai gidana yau ya sallame ni. Sai ta ce subhanallah. Ya ce a'a, arziki ne. Sai ya zube kuɗi gabanta, ya ce kin ga wannan kuɗi su ne nawa, kuma na san hanyar sana'a. Ya ce ni ma in kafa tawa. Kai na ga mutum da baya da keta. A lokacin nan matar ce ta ce ni ina na ga zama, bari in ɗauki gyale in je in yi masa godiya. Ce bari sai dai gobe in Allah ya yi. A lokacin nan suka zamna suka gyaggyara kuɗi da ita da 'ya'yanta da shi a cikin gida suna farin ciki. Masu sauraronmu, duk lokacin da ka sanya wani farin ciki, sai Allah ya sanya ka farin ciki. Duk lokacin da ka ƙuntata ma wani, ka sa shi baƙin ciki, sai Allah ya sa ka baƙin ciki. Wannan faɗa ce ta Ubangiji, ba tawa ba ce. A wannan littafi ma rama abin da yake faruwa mai suna Saƙon Gobe, yanzu shi kenan.
Mutunan ka wanda aka ce masa Babaye Mahaukaci, a ran nan sai ya tashi ya tafi yawo a cikin gari. Yana irin wannan. Babaye yana yawo a unguwarsu ma, duk inda ya iske akwai wani tsanani a cikin gida, in dai na abinci ne, to sai dai ku ga an zo da mota an aje muku bahuhuwa. Abinci ni ce, ba ma maganan kuɗi ba. Wannan yawon da yake yi, yana yawo ne a wuri mai nisa. Wa yake nema? Yana neman wannan mutumin mijin matar dan ya gane sa. Amma duk neman da yake yi a cikin shekarun nan, har yanzu bai gansa ba. Dawowarsa sai ya zo a wajen 'yan uwansa. Yana da 'yan uwa guda uku. Akwai biyu wanda suke wa da ƙane, wa da ƙane da shi. Akwai wanda shike su kuma, wanda shike ɗan uwa ne gare su. A lokacin da ya zo, suna ganin sa sai suka tashi, sai suka zo suka gaisa. Suka ce, "Ah, Babaye, lafiya kake tafiya a ƙafa haka?" Sai yake cewa, "To, lafiya ƙalau, sai dai ba abin ne ya tashi ba." A lokacin nan shikenan, akwai wani ɗaya da aka ce masa Muktar, sai ke ce masa, "Ba Alhaji, ba wannan maganar za ka yi ba." Sai ce, "A'a, ina so dai, ko da mai hankali bai cewa yana da hankali, sai dai abin da zai yi ne ake gane yana da hankali." Sai ce, "Ina yawo ne saboda in ga halin da mutane suke ciki. Babu abin da zan iya yi musu face Allah shi ne mai yi musu, amma dai zai zan mini izza a raina idan ni ga halin da ɗan adam yake ciki." A lokacin nan sai yake cewa, wani zama na yi zama a cikin wani halin da ni yi wanda mutane su da kansu ba su son su haɗu da ni, saboda a wannan lokaci ni mahaukaci ne. Amma yanzu ina da kaya mai kyau, ina da sutura a cikin jikina, kuma ina iya magana da kai ta hankali. Amma shekaru 5 da ni da 'yan kai da ban san abin da nake faɗa ba, ban san irin cutarwar da ni ba. Sai suka ce, "Ko kusa, sai dai kai haukarka da kai ba irin wannan hauka ce ba ta zangai." Sai yake cewa, "Don Allah ina so in yi wata magana da ku." Sai suka ce, "To, muna jin ka. Ina ɗan uwanku yake?" Sai suka ce, "Bayan ya cuce ka, wanda ya haukatar da kai, sannan shine kake nema? To ai Allah ne ya kama shi. Abubuwan da ya yi ai ba kai kaɗai ba, mu nan da kake gani bai bar mu ba." A lokacin nan sai ya ce, "Ba wannan maganar nake tambaya ba, wai a ina yake?" Suka ce, "Wa ya san ma inda yake? Wani bi ya yi zama bakin ruwa, ko ruwa ya canye shi ba, ko kuma kadodi, ko kuma dorina." Sai yake cewa, "To amma duk da haka, ai shi naka naka ne." Suka ce, "I kam, amma dai ko naka ne, idan ba shi cikin hayyacinsa ya za ka yi da shi?" Sai yake cewa, "Na ji masu magana na cewa shi dai hannun mutum baya riɓewa ya yanke yadda, sai dai wasu su yanke masa. Ba na ga ba a yanzu wani abu na faruwa ga mutum, ko ƙafa ko hannu, amma sai dai a je asibiti a yanke sa. Yana ji yana gani, ya san baya yiwuwa, amma shi ba zai iya yankewa ba." A lokacin nan sai suka sadda kansu, ya ce, "Mu ji tausayi, me zai hana ku faɗa min inda yake? Ni ina son ganin sa." Wani gazi za ka yi masa, tunda ko ka gane sa bai wani amfani a yanzu? Bai kawo masa maganar 'ya'yansa ba da matarsa. Zai tafi, ya ce, "Tunda kun ki faɗa min, ni dai ina so in gan shi." A lokacin nan shikenan sai suke cewa, "Kaga, mu ba mu san inda yake ba, amma dai wannan tarban jifa don faɗin kai da kai, baka ganin wani izgili ne?" Sai ce, "Wanne fa? Matarsa da kabba gida har da abinci. Shin ka san abin da ta yi mana a lokacin da mijinta ya haukace?" Sai yake cewa, "Babu laifi, in dai taimako ne ni, in dai ban yi wani abu ba, wanda ya saba da taimako, to shi kenan." Suka ce, "A'a, ba kai komi ba." Sai ce, "To, na bakku lafiya." Ya kama hanya ya tafiyansa. Bushewar zuciya irin na ɗan adam, wanda gashi da jini a jikinsa da ƙasa da tsoka, amma zuciyarsa sai ta koma tamkar dutse. Ga ta fa jini ne yake gudu a cikinta, amma gara dutse da ita, saboda a wani lokaci za ka iya sarrafa shi kai amfani da shi. Ita kuma illarta da ɓannarta yawa a gare shi. Shi yasa a kowane lokaci masu fassarar ɗan adam suke cewa idan zuciyar mutum ta gyaru, to shikenan shi ya gyaru, amma kuma idan ta lalace, komai kyansa shi ma ya lalace. Wannan karin maganar magana ce da ta fito daga annabin rahama, saboda yana faɗa ne akan ɗan adam wata tsoka a sashen jikinsa. A lokacin nan shikenan ya tafiyansa, yanzu yana tafiya sai da ya tafi a wajen bakin wata kasuwa.
Sai ya tsaye yana kallon irin ciwaniyar da aka yi saye da sayarwa, sai ya haɗu da wani mahaukaci. A lokacin da ya haɗu da shi, sai yake ce masa, "Ungwanan, ungwanan." Mahaukacin sai yake ce masa baya so. Amma duk da yake faɗar haka, sai mutane suke cewa, "Kai, wannan mahaukaci ne, har duka yake yi, sannan kuma ko ka bashi kuɗi baya so. Amma illarsa daga ya yi ƙoƙarin yin wani abu da bai da kyau, sai kuma zauwa a cikin mutane yana fitsare-fitsare." A lokacin nan sai yake cewa, "Haka ne, Allah ya baka lafiya." Shikenan sai ya tafiyansa. Yanzu bayan tafiyansa, shi wanda aka ce masa baba ya zo a gida. Ya zo, in ya shigo a gida bai zuwa ko ina sai a wurin mamarsa. Ya zo a wurin Hajiya, yi sallama, ta ce, "Ah, Alhaji, barka dai. Yau ka samu kewayawa a cikin gari? Na ji an ce ka fita a kafa ba da mota ba." Sai ce, "I mama, ina so in ga abin da mutane suke ciki." Sai take cewa, "Ya ka iya ma mutane, ba sai dai ka yi iya ka ba? Ai mutane mara shi masu yawa ne, sun fi masu shi yawa. Sannan kuma waɗanda suke talakawa ko mara lafiya su kan masu yawa ne." Sai ke cewa, "Mama, na ga abin mamaki, fitan nan da ni na ga wasu ayoyi waɗanda Allah yake aikowa a cikinmu, sai dai ba mu lura da suwa." Sai ta ce, "Ba kullum ba Allah yana nan yana gwada mana wani abu, amma mun ƙi aiki da shi?" Sai take cewa, "Iya ƙoƙarinka kafin rayuwarka ta ƙare." Sai ce, "Mama, na gode da wannan magana da kika yi mini." Sai ya tashi zai fita, sai ta ce, "Ka kula da matarka, saboda matarka mutumniyar kirki ce." Sai ce, "Mama, na gode." A lokacin nan shikenan sai ya fita, ya shiga a cikin gidansa ya yi sallama. A lokacin nan shikenan matarsa sai ta yi masa gaisuwa, gaisuwa irin ta musamman. Saude a lokacin da ta gaishe da shi, sai ce, "Saude, ya aka yi ne?" Sai take cewa, "Wallahi na yi kewanka fitan nan da ka yi. Ka san daɗewar da kai, na so in bi ka mu yi wannan tafiya." Sai ce, "Wata rana da ke zan yi, saboda ki gani da idanu, ki ga halin da mutane suke ciki. Wasu neman abin da suka ci suke yi, waɗansu kuma suna neman aiki, waɗansu kuma ba su da shi sun rungume hannuwansu, waɗansu kuma suna zama ruwa suke nema don dai su sha." A lokacin nan sai ta ce, "Wannan gaskiya ne abubuwan da ka faɗa. To zo ka je ka yi wanka, sannan na san jikinka ya gaza." Ya je ya yi wanka. A lokacin nan ta zo ta bashi abinci, sai ta ce, "To zauna." Sai take ɗaukar ƙafafunsa tana murza masa sakamakon tafiyar da ya yi a ƙafa, musamman tafin ƙafa ga namiji wanda ya yi tafiya, matarsa idan ta danna masa zai ji abin har a cikin rayuwarsa. Wannan ya zama wata izza ce ga kowace 'ya mace wadda in ta yi haka za ta samu nasara a rayuwarta. Samun sa'a ga miji a wurin mace abu ne mai sauƙi, sai dai in baki ba, wannan shine ke sawar ki ta gunguni, ki ce kuma an yi kaza ko an yi kaza. Saboda duk lokacin da ka bari zuciya ta ruɗe ka, to ba za ka yi nasara ba ga abin da kake zamana da shi. A lokacin nan shikenan tabbisa tana daddana, yana ce mata, "Allah ya albarkace ki, na ji daɗi sosai. Yaushe rabera da in yi irin wannan tafiya? Tun zamanin da nake mahaukaci. Na ji an ce a wannan lokaci sai in wuni in yawace garin nan ba tare da na gaza ba." Ya yi dariya, sai take cewa, "Kaga, kai dai ka manta wannan magana." Ya ce, "Na isa in manta da abin da wata shaida ce da Allah ya yi a cikin al'umma a wurina? Shin aini arziki na ɗai ne. Duk wanda na tambaya sai ya ce mini ban taɓa yin wani abu ba, ba sai dai in yi tsaye. In dai an bani in amsa, in kuma ba a bani ba in wuce in tafiya ta." Yanzu a wannan labari ma nama mai suna Saƙon Gobe shi kenan. Yanzu wannan yarinya mahaifiyanta ta ce mata, "Nana," ta ce, "Na'am." "Ki yi ƙoƙari ki tafi ki gano sare kunnenki." Sai ta ce, "Mama, wace magana kike yi haka ne?" Sai take cewa, "Ke Nana, kar ki kai ni ga magana da gyaɗin kai fa. Yaya tun da kika zo ina yi miki magana ki je ki gaida iyayen mai suna Yahaya, amma kina son kamar ba kya zuwa? Nana, Nana, Nana," ta kire ta har sau uku, ta ce, "Ki kiyayi duniya." A lokacin nan ta ce, "Mama, me zan je in ce musu? Ba za ki je ki gaishe su ba? Kin manta irin mutunci da kuma girmamawa da taimakawar da suka yi muna?" A lokacin nan take cewa mahaifin shi, shi mai suna Yahaya, har babur moto ya saya miki, ya baki kike hawa kike zuwa makaranta. Yanzu dawowarki shikenan ki zama fitsararra haka? Anya kuwa Nana, baki wasu 'yan shaye-shaye? Sai ta faɗi tana kuka. Ta ce, "Mama, me shaye-shaye kuma? Daga shikenan na ga abin da yake gyara ni, shikenan sai a sarrafa ni inda baya gyara ni?" Ta ce, "Me ya baya gyara ki? Ke, zan cewa zan yi kaza kaza da ki.
Ta yi masa irin waɗannan abubuwan da mahaifi ko mahaifiya take yi a wurin 'ya. Ta kami 'yarta, ta riƙe ta da hannu, shikenan ta sharara mata mari, ta ce, "Ni baki isa ba ki kai ni ga kunya. Nan aka zo aka tambaye ki, da amincewarki da yardarki, ni ba da ki a wanda kike so, sannan yanzu ki dawo kina yi mini wani anzarishin bagai? Nana, ko dai ki yi abin da nike so da wanda ki so lokacin da kin miƙa wuyanki, ko kuma." A lokacin nan sai ita ta shiga a cikin ɗaki, sai ta zamna tana nazari. Yanzu Nana tana zub da hawaye. A lokacin nan shikenan, yanzu sai take gunguni. Kun san gunguni ko? Ai shine kuke jin malamai suka ce, duk ɗa ko ɗiyar da ta yi ma uwarta ko ubanta gunguni, to ta nemi wurin zama a cikin gidan wuta, in ji Allah, in dai ka yi masa gunguni. Wani irin ɗa ne ko ɗiya wanda uwarsa ko ubansa zai yi masa magana kuma yana gunguni? Wani irin ɗa ne wannan? Ba ku ji ba? Gunguni aka ce, bale har ka zo kana magana da ɓaɓatu a wurin uwa ko uba? Masu sauraronmu, waɗanga abubuwan da suke faruwa a yanzu da ake cewa wai wayewa ce, wannan shine ake cewa durƙushewa. A duk wanda bai san matsayi ba na mama ko baba, to ka ɗauke sa daga matsayin matakin mutum ɗan adam, ka bar shi kawai hoho ne. In ka gansa kawai tsari ne na mutum, amma an ɗauke shi a wannan tsari. Ai abin da ake ma uwa da uba, sai dai a zo a lallashe su. Kuma in ka lallashe su, a cikin haka suka yarda maka kuma su amince maka, kuma su saurari abin da ka faɗa su gane manufarka. An gane ai ko? Ba mun ce uwaye su sa 'ya'yansu dole ba ne, a'a, ba haka labarin yake magana ba. Yanzu a lokacin nan shikenan tana nan tana gunguni a cikin ɗaki. Mahaifiyanta tana zamne inda take riƙe da wani tabzi, tana istighfari da salatin Annabi. Mamata take cewa, "Ya Allah, ina roƙonka don girmanka da buwayarka, Allah ka taimake ni. Allah kar ka sa in yi kunya," in ji mamarta. Yanzu a wannan magana masu sauraronmu na wannan littafi, mutumin ka wanda aka ce masa Yahaya ya dawo daga fatauci karo na uku. Tahiya ce suke yi ta watanni sannan su dawo. Dawowarsa yana zauwa sai aka ba shi labarin masoyiyarsa ta zo. A lokacin nan mamarsa ce, yana ɗan shekara 22, sai take cewa, "Sannun ka namijin duniya tsayayyen gata, wannan shine ake ce ma ɗa na gari." Yahaya ta ce, "Na'am, ka taimake mu, ka taimaki rayuwarka, tunda Allah ya baka abin yi ka amince. Wannan ita ce sana'arka." Yahaya yana samun riba a cikin fataucin da yake zuwa ya yi, kuma idan ya zo sai ya aje sauran kuɗi. Yahaya bai damu da wahalar da yake yi ba, face yana tunani abin da mahaifinsa da mamarsa suka faɗa masa. Duk wanda ya nema ta hanyar Allah, duk wanda ya yi haƙuri da juriya, Allah zai taimake sa. A cikin wannan magana masu sauraronmu na wannan littafi shine, yanzu sai mamarsa ta shawarce sa, ta ce, "To ka yi wanka, amma ka canza wannan kaya." Ya ce, "To wani kaya zan sa? Ina da kayan da suka wuce waɗanga kayayyaki ne, mama?" Kin ga a bar ni haka. Mutum in yana son ka, ya so ka saboda Allah, kar ya so ka dan kayanka. Ina fatan kun gane, kar ya so ka dan kayan da kake sakawa. Kar ya so ka, ya so ka saboda Allah. Yanzu a lokacin nan shikenan ya tashi, yana da wani aboki wanda aka ce masa Yazid, suna ce masa haka. A lokacin nan shikenan sai yake ce masa, "A gaishe ka nawa." Ya ce, "Ashe dai ka zo." Sai ce, "Wallahi na tausaya maka." Sai ce, "Abin da ya faru gare ka lokacin da aka ɗora maka cewa ka yi satar ansa, a ƙarshe aka zo har aka so a kulle ka, amma Allah dai ya rufe asiri." Ya ce, "Babu komai." A lokacin da ya tashi Ya ɗauki babur ɗinsa lokacin da yake lakwal yana nan aji, sai ya ɗauki babur ɗinsa sai ya kama hanya sai a gidansu mai suna Nana. A lokacin da ya zo, shikenan ya yi sallama, aka amsa, aka buɗe ƙofar gida. Da aka buɗe ƙofar gida, wata yarinya ce wadda aka ce mata Safiya. Ita ko ta zo a gidan a wajen wannan tsohuwa. Sai ta ce, "Tsohuwa, tsohuwa, ana sallama." A lokacin nan sai ya shiga a cikin gida. Ya zo a wurin ta ya durƙusa ya gaishe da ita. Ta ce, "Wa nake gani nan?" Sai ce, "Ni ne Yahaya." Ta ce, "Yahaya, me ya same ka haka dukkan lalace?" Sai ce, "Babu komi, ya aka iya? Ai mai nema a san shi sai yayi da gaske mama. Neman halaliya ne, shi ne ya kai ni haka." Ta ce, "Allahu akbar. Bari in faɗa ma Nana ka zo." A lokacin nan shikenan ta shiga a cikin ɗaki. Ta zo ta ce, "Nana, Nana, tashi, ana yi miki sallama." Tana fitowa da ta ga mai suna Yahaya, sai ta murduke fuska. Yahaya zaburo tamkar ya rungume ta. A lokacin nan Yahaya sai ya yi gurfana a gabanta. Ya ce, "Ya ke masoyiyata, abin ƙaunata, wadda nake alfahari da ke, wadda idanu ya daɗe bai gane ki ba. Zuciyata take begenki, amma gangar jikina kowane lokaci tunaninki yake yi. Jinin jikina da yake gudana tare da ni a duk lokacin da yake halbawa, sai dai in ji yana cewa Nana, Nana 'yar albarka, Nana 'yar alƙawari, na sa miki suna tun daɗewa a cikin zuciyata. Ke tantabara ce, uwar alƙawari, komai dare gida kika kwana." A lokacin nan ya ci gaba da taɗa ta, ya ci gaba da taɗa ta. A lokacin nan shikenan sai ya tashi tsaye, sai ya ce mata, "Sannu da zuwa, barka lale marhabin. Na yi farin cikin jin ƙara karatunki da samun kuma aikin yi, wannan ba ƙaramin farin ciki ni ji ba. Zuciyata ta ji daɗi sosai fiye da yadda kike tunani. Alheri ne in ganki cikin farin ciki, alheri ne in ganki cikin jin daɗi. Na zo in kawo gaisuwa irin ta masoya." A lokacin nan sai ta yi tsaka ko tsuki kamar yadda wasu za su cewa. A lokacin nan sai ya ce, "Asha, me ya faru ne? Akwai wani canji ne da ya sa kika yi haka ne?" A lokacin nan sai take ce masa, "Haba dai, ya za ka zo kai ta ruɗa ni da irin wannan maganganu?" Sai ce, "Naki ne, dama tsohon tsari ne, tunasarwa ce. Ina ganin ban faɗi sabon abu ba daga ciki, tsofi ne waɗanda ni faɗa a can baya. A cikin kashi 100 ban ɗauko kashi ɗaya ba akan maganganunmu na soyayya. Shin Nana, mantuwa kike yi da Yahaya? Ni ne Yahaya fa wanda kike ce ma ɗan baiwa. Kar ki ga haka, neman halaliya ne. Ina ganin ko idan mijinki yana da abin yi wanda yake halal ne zai ciyar da ke, to ina ga ya kamata ki yi alfahari da haka." A lokacin nan sai take cewa, "Haka ne, amma ka koma gida, a wani lokaci za mu yi magana." Ya ce, "Na ji daɗi sosai, sai dai mai zama ba ne. Yanzu ina harka fatauci ne, kuma ina yin balaguro. Amma tun da Allah ya sa kin zo, yanzu shikenan sai a mai da bida a cikin wuta." Me take nufi? Me yake nufi nan? Maƙera sun san abin da na faɗa. Masu sauraronmu, a nan ne za mu dakata.